Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Shiri ne da mukan tattauna da matasa game da al'amuran da ya shafe su, inda mukan gayyato namiji ko mace a shigo shirin don mu tattauna da su akan al'amuran da ya danganci matasan kuma ya shafe su. Kamar dai ko da yaushe dai shiri ne da yakan ilmantar kuma ya faɗakar a lokaci guda kuma ya nishaɗantar. Ala ayyi halin dai yau shirin za a ji shi dai ba kamar kullum ba inda muke samun baƙuncin wasu matasa muke tattauna da su. A yau dai ni zan jagoranci, zan ja akalar shirin ni kaɗai ba tare da shigowar wani ba, kasancewar ba mu samu wanda za mu tattauna da shi ba a cikin matasa. To, ko da yaushe dai ni ne dai Ahmad Haisam da nake jagorantar shirin, a yau ma dai ni nake zan gabatar da shirin. Kai tsaye idan muka shiga cikin shirin za mu ji za mu taɓo batu ne da ya danganci matasa akan wata matsala da ya danganci ya shafi matasa, wanda ko da yaushe kakan ji cewa matasa, shuwagabanni sukan ce matasa, duk abin da ya tashi za a walau bangar siyasa ne ko za a yi wani abu dai da zai danganci tara al'umma ko wani abun, za a ce matasa, komai matasa, za a inganta rayuwar matasa, za a tallafa wa matasa, za a yi kaza matasa, za a yi kaza matasa. To ko da yaushe za ka ji ana rajin matasa, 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 matasa. In fannin shaye-shaye ne za a ce ana kira da matasa. In lokacin zaɓe ne za a ce ana kira ga matasa. In a lokaci, kowane lokaci dai komai za a sa a gaba za ka ce matasa, matasa. Malamai suna matasa, kowa matasa, matasa. Matasa su ne ginshiƙin rayuwar al'umma gaba ɗaya. Dukkanin al'amuran da za a gudanar bai tafiya daidai sai an shigar da matasa. To amma fa a wannan ƙasa tamu abun ba haka yake ba. Komai akan sa matasa, matasa, amma a fannin shugabanci matasa sukan zama koma baya. To wannan batu dai na taɓo shi ne bisa lura da yanayin yanda ƙasar nan ake gudanar da mulkin ƙasar nan. Akan ce matasa, matasa sukan ba da gudunmawa don cicciɓa wani ya zama shugaba ko ya zama wakili a jiha ko kuma a tarayya. Matasa ne kan yi wannan ƙoƙari don su ga cewa, su tabbatar cewa wane ya yi. To amma a ko da yaushe dai ba matashin ba ne ba akan tura shi irin wannan wurare ya zama shugaba ko ya wakilci wannan. Ko da shi matashin aka tura ya je ya wakilci, to ala ayyi halin dai tunaninsa yakan gurɓata da wani hanyar da zai tallafa wa matasan. Illa karkatar da hankalinsa wani waje daban inda yake da ra'ayi ko kuma aka juya masa ra'ayinsa. To wannan shiri dai yau mun taɓo ne, wannan maudu'i za mu tattauna a kai. Mun dai yadda na yo shimfiɗa game da shi wannan matsala da ake magana na matasa, matasa ko da yaushe akan sa matasa a gaba. Matasa su ne za su jagoranci al'amura, amma shugabanci kam an bar matasa a baya. Shugabanci an bar matasa a baya. Mai kallo, za ka yarda da ni idan na ce shugabanci an bar matasa a baya in ka duba da tun da lokacin da aka samu 'yancin kai, su waye suke shugabantar ƙasar Najeriya? Na ɗaya kenan. Su waye gwamnoni a Najeriya? Ka ga wannan kaɗai za ka kalla ka hango cewa lallai lallai matasa an bar su a baya. Ka dubi kwamishinonin da ake naɗawa, ka dubi ministocin da ake naɗawa. Dukkanin za ka ga cewa yawanci mutanen da suka haura shekara 50 ne. 50 kuma duk wanda ya haura shekara 50 ka ga ai ba matashi ba ne, ba za a kira shi matashi ba. Amma yawanci su suke jagorantar wannan kujeru na ministoci ko shuwagabanni. Duk da dai a wannan gwamnatin na ga an tsima wasu mutane wasu ɗaya zuwa biyu ba wanda matasa ne, za a iya kallo a iya cewa matasa ne.
A zahiri an ba su shugabancin ministan, an ba su jagorantar su riƙe ministocin hukumomi na daban-daban a wannan ƙasa, amma ba su wuce kaso 1 cikin 100 ba ko kaso 1 cikin 10. To kaga kuwa ba za a ce ana damawa da matasa ba in za a duba yawan yanayin kason da aka samu. To haka zalika in ka gangaro jihohi, ka dubi kwamishinonin da aka ba su jagorantar hukumomi na jiha, ka duba da kyau tsaf, za ka kalla ka ga cewa yawancinsu mafi yawa, ko kuma in ce dukkansu ma, ni dai a iya ganina ban ga wani wanda kai tsaye za ka ce matashi ba ne ba. Dukkaninsu dattawa ne, za a ce dattawa ne da sun manyanta, 'ya'yansu ne ya kamata a ce suna matsayin wannan kujerun da aka ba su, muddin dai ana son a sa matasa a gaba su ma su ba da gudunmawa a harkar siyasa. A'a, amma inda ake amfani da matasa sai dai a ba su wai mai taimakawa, mai ba da shawara a fanni kaza ko mai taimakawa a fanni kaza, wanda dududu in ka duba wannan kawai ba wani muƙami ne na je ka na yi ka. Muƙami ne na je ka na yi ka ake yi, ba wai muƙami ba ne na masu iko, za a ce cikakken iko da suke da ikon yin wani abu. A'a, dukkanin abin da za su yi suna yi ne da idan aka ba da za a ba su umarni ne su yi kaza. Shi kan shawarar ma da suke bayarwa shawara ne wanda ba zama suke tantance cewa me ya kamata su gaya wa shugaban gwamna ko kuma shugaban ƙasa ko kuma wani abu haka. Ka duba dukkaninsu ba wani shawara suke tsaya su bayar ba da zai danganci matasan kai tsaye ko kuma ya danganci al'amuran da aka ɗora su a kai. To ba tare da ɓata lokaci ba, a nan zan dakata don ganin don mu ɗan shaƙata, ɗan tafi hutun taƙaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kai tsaye idan kuna biye da ni a wannan shiri namu inda nake tattaunawa, nake taɓo batu da ya danganci matasa a cikin shirinmu na Sirrin Matasa. Shiri ne da yau batu na taɓo maudu'in da ya danganci matasa kan akan dama da su a dukkan al'amuran da ya jiɓinci siyasa, wasu al'amura daban-daban akan sa matasa a gaba. A ce matasa, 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 amma kuma babu inda wani aka ba su goyon baya na cewa su fito neman shugabanci da ya danganci cewa matasa ne wannan, tsakwaran matasa ne suka fito don su mara wa wane baya ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama wani. Wannan shi ne koma bayan da matasa suke samu, suke fuskanta a wannan ƙasa tamu da muke ciki. Kun dai ji yanda na jero na kawo bayanai, duk da dai ni kaɗai nake bayanin namu, amma wannan maudu'i za mu sa shi a mala ne. Idan wala Allah sati mai zuwa mukan gayyato wani matashi da za mu yi fashin baƙi da shi akan wannan maudu'i mai mahimmanci da muka tattauna, kasancewar yanayin da matasa suke ciki a halin yanzu, wani irin gudunmawa, wani irin yunƙuri suke yi na ganin cewa su ma sun shigo an dama da su a fannin shugabanci, ba wai a ba su wai matsayin muƙamin wai mai ba da shawara ba ko kuma mataimaki na musamman kuma wani abu. A'a, ya za a yi matasa su ma su shigo su fito takara a dama da su a fanni na gwamna ko kuma shugabanni. In ka duba duk kamar yadda na bayar, tun da aka ba da 'yancin Najeriya nan da kusan shekara 60 da wani abu, babu wani da kai tsaye za ka ce masa shugaba ne, matashi ne kai tsaye, walau daga shekara 40 zuwa ƙasa, dukkaninsu wanda suka haura shekara 40, 50, 60. To a dukkanin mizani ma in ka auna waɗannan mutane dukkaninsu ma ka san cewa sun soma rasa wani abu na ɗanɗano a tare da su, amma su suke shugabantar mu. Dole ƙasarmu ba ta zauna ba za mu ga daidai ba ta fannin ayyukan da muke ganin za a samu ci gaba a rayuwar matasa. To ala dole dai matasa sai mun tashi tsaye, mun farga, mun fito an dama da mu, ba wai mu je mu dinga cicciɓa wasu ba suna zama wasu. A'a, mu ya za mu ma mu zama wasu wanda za a alfahari da mu a ƙasar nan, a ce matasa ga su nan su za su ba da gudunmawa a fanni kaza, su ne shugabanni, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Duk da dai duk abin da za a kan ce matasa, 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 matasa. Wannan shiri dai na Sirrin Matasa, kun ji dai irin batu da muka taɓo yau, maudu'in da muka taɓo yau wanda muka tattauna game da matasa akan yanayin da za su fito a dama da su a fannin shugabanci. Wannan kira ne kai tsaye mukan yi shi da matasa su tashi tsaye su ga yadda za su fito a dama da su, ba wai su zamana su ne za su dinga cicciɓa mutane ba su zama shugabanni ko su zama wakilai kuma su zama wasu a nan ƙasa tamu ba. Dole ne a tashi tsaye a mara musu baya, a ga yadda za a yi a ƙwato 'yanci, su ma su zama 'yantattu ta fannin zama shugabanni a Najeriya. Wala Allah za mu samu canjin da muke nema shekara da shekaru. To a nan dai ya kamata dai na dakata da wannan shiri, kasancewa ni kaɗai nake gabatar da wannan shiri, amma wannan shiri za mu ajiye shi a mala. Wani satin in Allah ya yarda za mu tattauna da wani matashin akan wannan maudu'i da za mu yi fashin baƙi a kai kamar yadda na yi bayani. Ko da yaushe dai wannan shiri dai na Sirrin Matasa, Abubakar Murtala Ibrahim shine jagoran shirin. Ni da nake shirya kuma na gabatar a koda yaushe, Ahmad Haisam, nake cewa kasance da mu a wani makon da za ku ji mu da wannan maudu'i da za mu tattauna da wani matashin zai mana fashin baƙi. Kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe. Mu ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri na Sirrin Matasa don ilmantarwa da faɗakarwa da kuma lokaci guda kuma ya nishaɗantar da ku. Ahmad Haisam nake cewa kasance da mujallar Matashiya.